Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shirin Zauren Malama shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ma makwabtan ƙasashen Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. A yau Allah ya nufe mu da mu zo a garin Kaduna domin mu zanta da akaramakallah Malam Abubakar Abdullahi da ke nan garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Akaramakallah, barka da shigowa cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha, an zo lafiya?
Lafiya lau, malam.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
To baka ce Goron Namaye ba.
Goron Namaye.
To Goron Namaye na san ita ce ainihin ma'arufi.
Shine ma'arufi.
Ma'arufiyar suna ga al'umma.
shine Mutane suka san Akaramakallah da shi.
Suka sani. Lalle, lalle.
Shahararre ne kan wato ba da tawili da kuma kasidu da kuma faɗakarwa akan musamman auratayya da kuma wasu abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. Malam, za mu zanta da kai a cikin wannan shiri na Zauren Malama. A farko masu kallon mu za su zo su ji ɗan takaitaccen tarihinka kafin mu tsunduma cikin wannan shiri.
To alhamdulillahi, sunana Abubakar Abdullahi Goron Namaye. Goron Namaye gari ne da yake a ƙaramar hukumar Maradun. Maradun ta jihar Zamfara.
Na'am.
To nan ne ainihin ni Bazamfare ne, amma mazaunin Kaduna sama da shekaru 30.
Masha Allah.
Ina Kaduna dindindin tun 1988, shekara ta 1998, a shekarar da na gama secondary school ɗina kenan.
Allahu Masha Allah.
To daga wannan lokaci na dawo Kaduna da zama. To kuma alhamdulillahi ana tafiyar da rayuwa akan abubuwa kusan guda biyu, kasuwanci da neman ilimi. To a haka na taso dai. Kasuwanci kamar siffa ce, ɗabi'a ce ta gadon gida. To a nan ne inda na zo Kaduna, su gaskiya 'yan kasuwa ne, ainihin ƙanin mahaifina. To na ya taimaka min wurin ci gaba da harkar da ta shafi kasuwanci. To muna ɓangaren atamfa, aka da daga baya na kuma provision store haka. To duka dai da abubuwan da ba a rasa ba na kasuwanci wanda mutum zai yi, dan transportation. Duk wannan dai mutum da inda ya ga zai dan samu yana kai komo a kai. Kuma a fannin ilimi, tun da na taso gaskiya ne ina har yanzu ɗalibi ne, ina kan neman ilimi a wajen iyaye na malamai, inda na ƙare da nan Kaduna Polytechnic a sashen Arabic. To kuma gaskiya an kutsa ake ta kai komo a cikin abin da shafi ilimi. Kusan kullum na tashi na kwana tashi a cikin karatu nake.
Ikon Allah.
Eh, insha Allah.
To akramakallah, a yanzu muna so mu ɗauki wato tawili ko kuma mu ɗauki babi a kan auratayya da kuma mahimmancin aure da kuma irin abubuwan da ke ciki waɗanda suke da alfanu. Me za mu fara ji?
To alhamdulillah, akwai wani abu guda ɗaya na san mutane za su so su ji shi game da ni ɗin, cewar na farko ina da sarautu guda biyu.
Gaskiya ne.
Na'am, ni ne Sardaunan Goron Namaye, kuma ni ne Talban Maradun.
Ikon Allah.
Eh, to kaga ina a garinmu Sardauna Goron Namaye hakimi ke riƙe da garin.
Hakimi ke riƙe da garin.
Shi kuma a matsayin emir, mai martaba Sarkin Ƙayan Maradun, ni kuma hakimi ne.
Ah, ikon Allah.
Eh, to kaga ana buga abubuwa da yawa, ga kasuwanci, ga karatu, ga kuma sarauta.
Basarake, ga malami.
To wannan to duka gaskiya yana daga cikin fanni wanda kuma hakan ya taimaka mana wurin fahimtar rayuwa da ita kanta.
Ikon Allah. Na'am, na'am.
Shi kullum aka ce ake cewa fatashabbahu in lam yakunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kiram ribahu. Ku yi kamaceceniya da waɗanda suka yi nasara a rayuwa, in ma ba ku zama kamar su ba. Domin ka ga wani ya zama wani abu, ka tsaya ka bi salon da ya bi don ka zama kamar shi, yakan sa a samu irin dacewar da shi wancan ɗin ya samu. To Umar bin Abdulaziz ne ke kawo ne ke cewa ku yi kamaceceniya da waɗanda suka yi nasara a rayuwa in ma ba ku zama kamar su ba. Domin yin kamaceceniya da waɗanda suka yi nasara a rayuwa yakan sa a samu ribar su. To shi aure yana daga cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce ta annabawa da suka gabace shi.
Gaskiya ne.
Wani ce hanyar da Ake samar da ingantattun mutane masu albarka.
Ikon Allah.
Kamar gini ne a ce ya rasa foundation, to ya dinga tsatsagewa, in ba ya sa ma ya ruguje.
Na'am.
To haka aure, haka ita rayuwa, in ɗan da aka samar da shi ba ta hanyar aure ba, to kamar an samar da shi ba ta hanya ingantacciya ba. So akwai yiwuwa ya haɗu da kowane irin ƙalubale a rayuwa saboda rashin ingantaccen tubalin da ya gina sa.
Ikon Allah. Na'am.
To da yawa akan baro kyau tun ranar haihuwa game da abin da ya shafi samun ingantacciyar zamantakewa, akan samo ta ne tun daga maganan neman aure. To idan aka yi rashin sa'a, ba a yi sa'ar uwa ta gari ba, to an samu matsala, domin mu 'ya'ya ko kuma su 'ya'ya sun fi kamaceceniya da ɓangaren mahaifiya.
Ikon Allah. Na'am.
To shi sa ake so ita uwa ɗin ta zamanto ta gari.
Ikon Allah. Ta gari, gaskiya ne.
Ya kaga Annabi ke cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah.
Allahu akbar.
Ita duniya abin jin daɗi ce ƙwarai, wurin jin daɗi ne duniya, amma fa mutane su sani cewa mafi alkhairin abin jin daɗin cikin duniyar nan shine ka samu mace ta gari.
Na'am.
To idan mutum ya sa'an mata, to ya bayan samuwar rabin addininsa, kuma ya samu rabin rayuwarsa.
Ikon Allah.
Saboda mace za ta taimaka maka wurin riskar inda za ka je, za ta yi maka addu'a, za ta ƙarfafe ka, za ta baka shawara, kuma za ta yi tattalin ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga idan baka yi sa'a mace ba, to za ka zo duka ya mutse a ƙanƙanin lokaci.
Na'am.
Da yawa yanzu misali in ka kalle mu yanzu, na ce maka na ƙara makaranta a 1988, to da yawa wani sai ya kallo ya ƙara gani ya ce kaza, sai ya ga cewa to ya kake lafiya, ya ce sa'an mata na gari ne.
Kallo 1988. Ikon Allah shiga ta wala. To masu kallon mu, kuna jin Malam Abubakar Abdullahi Goron na Maye da wannan faɗakarwa musamman kan mahimmancin samun mata na gari. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To abu na gaba mun so mu ji, baya ga mahimmancin samun ɗiya mace ta zama uwa ta gari, shi kuma namiji ɓangarensa ya aka fi so?
Shi namiji na farko gaskiya ga ɗabi'a, shi namiji asali dalilin da yasa Allah ya karrama ɗan adam, musamman namiji akan ƴa mace, saboda jigajigan abubuwa ne kaman guda biyu.
Na'am. Ikon Allah.
Eh, guda biyu ne.
Na'am.
Shine na abu na farko shine Allah ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu.
Nisa'i. Gaskiya ne.
Allah ya fifita ɗa namiji akan ƴa mace, to akan fifiko da fifikon da Allah ya so fifita su maza a kansa, kuma saboda ciyarwa.
Ya mace. Na'am.
Eh, to shi ɗa namiji da zaran wannan matakin farko ya faɗi a cikin zamantakewa aure, to ya rasa ƙarfi a cikin gidansa.
Ikon Allah.
Duk ɗa namijin da bai iya ciyar da iyalinsa, to bai da tasiri a cikin wannan gida.
Na'am. Cikin wannan gida.
Eh, so kuma ga ɗabi'a gaskiya an ban da lalacewar zamani, to ba a san a ce namiji ya kasa riƙe gida ne ba.
Gaskiya ne.
Eh, mu kama gaskiya mutanen mu irin Zamfara, Sokoto, Kebbi shine mafi ƙasƙancin abu ka kasa riƙe gidanka.
Gaskiya.
Eh, to amma za ka ga zamani yanzu ya zo mata da dama a ce su suke ɗawainiya don ta riƙe kanta da 'ya'yanta, ta biya kuɗin makaranta.
Ta riƙe 'ya'yanta.
To kai namiji kana a mene? Da yawa mata da ke shiga halaka har suka ga suna bin wasu hanyoyi da ba su dace ba, ko na bin maza ko na bin sabgogin zamani.
Eh. Gaskiya ne.
Wallahi musibobin na faruwa ne sakamakon yadda mu mazaje muka riƙe su.
Muke da rauni. Na'am.
Eh, da mun riƙe su da riƙon da ya kamata, da ba su yaudaru ta hanya da dama ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kaga inda namiji ana buƙatar namiji ya zamanto ƙawiyyun a wannan ɓangare na ciyar da iyalinsa. Sannan kuma ba wani abu ne ake ce ma aure ba, annika shine shigar wani abu, dukulu shay'in fi shay, shigar wani abu a cikin wani abu.
Gaskiya ne.
Eh, ai abin da yasa aka ɗauke ta da inda dan ciyarwa ne, ai iyayenta ma na iya ciyar da ita.
Na'am. Sai su ciyar da ita ba?
Ka gani ko? Amma tunda aka ɗauko ta aka kawo ta inda kake, akwai wata mu'amala da Allah ya halasta ta tsakanin kai da ita.
Gaskiya ne. Na'am.
To gaskiya haka nan ma duk namijin da ba zai iya biyan buƙatar iyalinsa ba, shi ma girmansa darajarsa tana faɗuwa a cikin gidansa.
Allahu akbar.
Eh, lazim labudda ne ya zamanto ka zama kai namijin ne, ya zamanto yadda walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
Na'am. Na'am.
Yadda za ka ga Annabi ya ce duk namijin da ya nemi matarsa sai ta ƙi, fa alaiha la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in.
Wa iyazu billah.
Idan miji ya ce matarsa ta zo zuwa gare shi ta ƙi, to Allah ya tsine mata.
Allahu akbar.
Halittu sun tsine, mala'iku sun tsine mata.
Wa iyazu billah.
Sannan kuma halittun cikin ruwa sun tsine mata.
La ilaha illallah.
Za ta kwana a cikin hushin Ubangiji subhanahu Ta'ala. To yadda kai take kake da wannan haƙƙi akan matarka, haka ita ma matar ba tana da irin wannan haƙƙi ba.
Ikon Allah.
Eh, idan ita ma ta nuna tana sha'awa da kai, to haƙƙi ne ka biya mata buƙata. Idan baka biya, wurin wa za ta biya mata buƙata?
Gaskiya ne.
Tunda zaman ka take.
To ko da uzuri ya kama namiji?
A idan akwai uzuri, ai dole akwai fahimta. Ita ma matan ba tana da uzuri ba? Hunna naqisatun fil aqli wad din. Ai su mata suna da tawaya ga ƙwaƙwalwa, tunanin su gajeren tunani gare su, kuma suna da tawaya ga addini, suna al'ada, suna haihuwa. Duk wannan lokuta ai kaga babu mu'amala aure a cikin wannan lokaci. Ai haka kai ma za ka yi musu uzuri yadda Allah musu uzuri zuwa ga samuwar lafiyar su.
Gaskiya ne haka.
To yadda kai ma kai musu uzuri, kaga ai kai ma dole idan uzuri ya zo na rashin lafiya, uzuri na tafiya, wani abu. Ai ita mace in ta san kanta ma, ai ni kullum nakan ce wallahi namiji babu a bakin komai yake ba a hannun mace, sai dai in bata san kanta ba.
Ikon Allah.
Eh, in bata san ita mace bace.
Da yawa wasu akan ce sihiri ma ne.
Babu ba, ai ba sai kin yi sihiri ba, sihirin yana a jikinki ne.
Na'am.
A ita mace in ta san kanta, na farko ta fahimci waye mijinta.
Ikon Allah.
Me yake so, me baya so, ya ake magana da ɗa namiji. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mafificiya daga cikin matan ku ita ce wadda take gabatar da kanta ga mijinta a lokacin safiya da lokacin yammaci.
Na'am.
In kin fahimci mijinki lalle lafiyayyen mutum ne mai sha'awa, ki bi shi. Duk sanda ya ce miki kuli, ki ce cas. Abin da ake nema ga ɗa namiji in yana so ya ribanci iyalinsa a kowane lokaci shine ya kasance kana kyautata mata ta hanyar ciyarwa da ba ta abin da za su inganta rayuwarta. Eh, wallahi na sha in faɗi wani lokaci cewar mace ko da guda, don gaskiya ina adawa da mutum in baya da hali ya tara mata.
Ikon Allah.
Eh, ban yadda da wannan ba. Idan kana baka da hali, ai ba daidai ba ne ka tara iyali. Ita mace, idan mace guda ɗaya in zaka bata kulawa, duk sanda kace mata kuli, za ta ce maka cas ne.
Gaskiya ne.
Ita mace ba ma sai kai wani wahalar neman ta ba, ba ta kula wanda ta dace da ita, ta daga abin da za ta ci, abin da za ta sha, ka ba ta wurin da ya dace ta zauna.
Na'am.
Ka gani, duk sanda ka ce mace kuli, za ta ce maka cas ne kawai. Matsalan sai in tana al'ada ko kuma in ta haihu.
Ikon Allah.
To ba wai yawan tara yawan mata ne wai birgiya ba, a'a, menene tanadinka akan su mata mai?
Wa iyazu
Idan miji ya ce matarsa ta zo zuwa gare shi taki, to Allah ya tsine mata.
Allahu.
Halittu sun tsine, mala'iku sun tsine mata.
Wa iyazu billah.
Sannan kuma halittun cikin ruwa sun tsine mata.
La ilaha illallah.
Za ta kwana a cikin hushin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Subhanahu.
To yadda kai take kake da wannan haƙƙi akan matarka, haka ita ma matar ba tana da irin wannan haƙƙi ba.
Ikon Allah.
Eh, idan ita ma ta nuna tana sha'awa da kai, to haƙƙi ne ka biya mata buƙata. Idan baka biya, wurin wa za ta biya mata buƙata?
Gaskiya ne.
Tunda zaman ka take.
To ko da uzuri ya kama namiji?
A idan akwai uzuri, ai dole akwai fahimta. Ita ma matan ba tana da uzuri ba? Hunna naqisatun fil aqli wad din. Ai su mata suna da tawaya ga ƙwaƙwalwa, tunanin su gajeren tunani gare su, kuma suna da tawaya ga addini, suna al'ada, suna haihuwa. Duk wannan lokuta ai kaga babu mu'amala aure a cikin wannan lokaci. Ai haka kai ma za ka yi musu uzuri yadda Allah musu uzuri zuwa ga samuwar lafiyar su.
Gaskiya ne haka.
To yadda kai ma kai musu uzuri, kaga ai kai ma dole idan uzuri ya zo na rashin lafiya, uzuri na tafiya, wani abu. Ai ita mace in ta san kanta ma, ai ni kullum nakan ce wallahi namiji babu a bakin komai yake ba a hannun mace, sai dai in bata san kanta ba.
Ikon Allah.
Eh, in bata san ita mace bace.
Da yawa wasu akan ce sihiri ma ne.
Babu ba, ai ba sai kin yi sihiri ba, sihirin yana a jikinki ne.
Na'am.
A ita mace in ta san kanta, na farko ta fahimci waye mijinta.
Ikon Allah.
Me yake so, me baya so, ya ake magana da ɗa namiji. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mafificiya daga cikin matan ku ita ce wadda take gabatar da kanta ga mijinta a lokacin safiya da lokacin yammaci.
Na'am.
In kin fahimci mijinki lalle lafiyayyen mutum ne mai sha'awa, ki bi shi. Duk sanda ya ce miki kuli, ki ce cas. Abin da ake nema ga ɗa namiji in yana so ya ribanci iyalinsa a kowane lokaci shine ya kasance kana kyautata mata ta hanyar ciyarwa da ba ta abin da za su inganta rayuwarta.
Akwai yiwuwar rashin sani musamman ga maza da mata. Ta wace hanya a matsayinku na malamai kukan faɗakar da mutane ko kuma ku samar da wannan sanin a jikinsu?
To da yawa dai akwai wani shiri da malamai suke ta yi, malamai gwargwado tsakanin Allah ba za a zarge su ba a ta fannin ƙoƙarin ilmantarwa, domin yanzu bayan wanda zai tashi je makaranta ya koyi karatu, a yanzu hatta kai ga kafofin watsa, yanzu ga tibin kunna miliyan mutum miliyan nawa za su kalli shirin nan su gyara ɗabi'a su. Kaga wannan ma makaranta ce. To sannan kuma ga su ana ta karantarwa, in kana Facebook din duk ana live program malamai na yi, a gama a yayyanke videos din kuma a tura ma al'umma. Duk wannan hanyoyi ne da saƙonni suke isa zuwa ga al'umma. To amma duk da haka Mafiya ga abin da ya shafi wannan program da muke yi yanzu, tattauna da muke akan maganar zamantakewar aure, yana da idan za a aurar da ɗa namiji da mace, a koya masu ya ake zamantakewa.
Allahu akbar.
Kowa ya san haƙƙinsa, ta san abin da za ta yi, kai ka san abin da za ka yi. Shi aure da yawa yakan zama dalilin shiriya.
Gaskiya ne.
Baya da shiriya yake zama, kuma shi aure silan arzikin bawa ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata iyaye su san da wannan. Da yawa za yanzu haka ɗazu yau jiya aka yi sunan wani yaro, kafin a yi mai auren yaron bai cika ji ba.
Ikon Allah.
Amma da ya samu matar da yake so, to yanzu kawai ya shirya zama na ƙwarai. Kawai dai abin da ake so, in dai har yaro na da damuwa ake so a mishi aure, sharaɗin ya zama shi ne yake son matar.
Allahu akbar.
Sannan ita kuma yarinyar da za a aura masa, a yi sa'a ta san cewa okay, za ta aure shi a matsayin jihadi, ta dawo da shi akan hanya.
Ikon Allah.
Wanda ita kuma in ta yi nasara ta zama dalilin shiryarsa da gyaruwarsa ya zama mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ay yahdiyaka rajulun wahid. Allah ya amfani da kai, Allah ya amfani da ke ya shiryar da wani mutum guda, khairun min humarin ni'am. Ni'am shi ya fi daga ainihin a baka jajayen raƙuma, kamar za a ce a baka jib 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 manya manyan motoci na miliyoyin kuɗi.
Ikon Allah. Allahu akbar.
To kin yi aure shi yana damuwa, amma manufar ki ki gyara shi. Kuma duka kowa na iya gyara wani. Za ka iya auren matarka da damuwa, ka gyara abuka.
Allahu akbar.
Haka mace za ta iya auren namiji in ta san kanta kuma ta gyara shi.
Ikon Allah.
Kuma wallahi da ba da hayaniya ba.
Gaskiya ne.
Ba da bulala ba, ba da faɗa ba, da kanta kawai za ta gyara.
Cikin lumana.
Cikin lumana.
Allahu akbar.
Wallahi mace in ta san kanta, in ta aje namiji nan zai tsaya. Amma sai an bata wannan koyarwar ta san to wai wace ce ita, me Allah ya yi mata. Daga in ka duba kissoshi da tarihi na magabatan mata, ai akwai abubuwan koyi da dama daga cikin mata. Yanzu wata ce daga cikin wanda ake ba da tarihin ta, mafi yawa mutane sun san da labarin. Wannan bai Allah ta san ƙauna, cikakkiyar ƙaunar da ke tsakanin mijinta da ɗan shi, ɗansu da a tsakani. To irin son ya kai gaya, to ya yi tafiya ne. Kafin ya dawo rashin lafiya ya samu yaron, ta san cewa in ta gaya mai dare kai tsaye cewa ɗan nan fa ya rasu, to in ba ya sa ba ka yi ƙurungus.
Ƙurungus.
Eh, ba ta da ɗa, ba ta da miji.
Ikon Allah.
Sai Allah ya bata basira. Kafin ya dawo ɗin nan ta san to yana kan dawowa, ta je ta yi kwalliya, ta shaɓa ado, aka yi lalle, aka yi komai na ɗaukar hankali. Miji yana dawowa jiki na rawa, ga an yi tafiya. Tun da daman tafiya zurgibban tazdad hubban, ka kai ziyara sanda ake son ganin ka tana ƙara soyayya. Wani ɗan gab da aka samu na cewa baya nan yanzu, ita na marmarin miji ya dawo, shi yana marmarin ya je ga iyalinsa. To kaga kawai ya zo yana marmari, ta ja hankalinsa har ta kwantar da shi. Da ƙarshe da ya samu natsuwa kawai da sauransu, sai da tabbatar cewa yanzu yana a natse, kowane irin sako aka tura mai zai shige shi.
Allahu akbar.
To a daidai lokacin take isan mai da sako, ta ce tana da tambaya. Ya ce me tambaya? Ta ce yanzu idan ka bani ajiyar abu amma ka gaya min cewar na wane ne, to in mai abin ya zo zan iya ɗauka in bashi, ko sai dole in kai ka dawo ka bashi da hannunka? Kuma ya gaya mata cewar ga abu ki aji, kuma ga mai abin, kuma ya san ta san shi, kuma shi ya san shi.
Ikon Allah.
To in ya zo ya zo wurin karɓar abin shi, ya yi sallama, shi mai gidan bai nan. Shi yanzu za ta iya ɗauka abin shi ta bashi ko kar ta bashi? Ah, tun da nashi ne kuma ke san shi.
Nashi ne. Allah.
Ai ko ki miƙa mai abu ne. Ce to ashe kenan. Ce to ai abin da ke faruwa, bayan baka nan wani wallahi rashin lafiya ya kama shi gadan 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 gadan, kuma gaskiya Allah ya anshi abi ne. Shi ne baki gaya masa da ke kaza kaza, kaga sai so bai da dama yayi hayaniya, sai da ta saita shi, sai da yadda zai iya karɓar saƙon.
Amma da daga faɗuwar shi Gaskiya.
To sai abin ya zama jidali kaga.
Ikon
To mace ta san kanta kawai, ai namiji ba a bakin komai yake ba.
Allahu akbar. To akarmakallah, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da Malam Abubakar Abdullahi Goron na Maye da ke nan birnin Kaduna. Wanda yake ya tashi a Zamfara kuma yake zaune a Kaduna. Wanda kuma shine muke fashin baki musamman kan yadda lamuran auratayya take a wannan tasha ta Hausa Bakwai TV. To akarmakalla, duk da dai ana gwada mana lokaci na hararen mu, kafin mu zo ƙarshen wannan shiri, za mu so ka ƙara tawili ko kuma wani abu wanda zai nasabi da ƙarin zamantakewa ta auratayya.
To na farko gaskiya fi sabilillahi kiran da muke yi masu kansu magidanta, na farko su ƙara jajircewa. Sannan su kula da amana da Allah ya ba su, sun ɗauko 'yar mutane daga gidan iyayenta. Sannan su san nauyin da Allah ya ɗora masu na 'ya'ya.
A kan su yake, ba a kan mata ba ne. Su mata haƙƙinsu su kula da yaran, su kula da mu'amalar su da abin da ya shafi cikin gida a lokacin da mai gida baya nan. Idan abu ya wuce lissafin su, suka ga yaro na so, sai sun haɗa da uban, sai su haɗa da shi ta yadda za a saita yaro a kan daidai. Kai kuma uba dole ka jajirce ta hanyar da ta dace don ka tabbata ka samu abin da ya kamata na halas ka kawo ma iyalinka su ci. Su kuma mata su rage dogon guri. Ya kada ya zamanto ki ƙoƙari ki gina mijinki, ba ki wahalar da shi ya ruguje ba. Ba ki ruguza ginin ba, ki gina ginin. Mu yanzu don matan mu misali su ai mun taso daga babu ne har kuma Allah ya kawo mu cikin albarka. Kaga ai sun gina mu ne. To kaga yanzu ke yanzu kina kan hanyar gina naki mijin ta yadda zai zama wani abu nan gaba ki zama abin alfahari tsakanin a gidan aurenki. Kin gina mijinki. To amma a'a, sai zama to mata a yanzu wasu ba su damu da gina miji ba. Su abin da suke so su tarar da miji ready made.
Ready.
Eh, to ready made, ready made to shine shi kuma zaki same shi ready made din, amma kuma ba lalle ne ke kuma ki samu daraja ba.
Komai yana da Allahu akbar.
Eh, zaki rasa darajar ki a cikin ready made.
Saboda da shi kika same.
Saboda kin same shi da shi, to ba za baki da wani tasiri. Amma wannan kun bautu tare kuma Allah ya muku albarka har kuma kuka samu albarka a cikin zamantakewar ku. Wannan in dai ɗa ne, to za a ga yana duba cewa ai daga babu kuka taso, akwai kunya wannan da ke tsakani. Kuma za a ga yana ba ta wata daraja ta musamman cewa ta fito daga wani yanayi ne zuwa ga halin da suke ciki a yanzu, sabanin wadda ta isko shi. Ko da a ce wadda ya auro daga bayan yana son ta, yana ji da ita, za a kuma yana jin kunyar waccan saboda inda aka fito. Eh, to sai kuma ya zamanto abu na ƙarshe, idan har Allah ya arzuta mijinki da sarari ne ya ƙara aure, ki ba shi gudunmawa. Abu ne wanda Allah ya yarda da shi, kuma halin da ake ciki akwai buƙata a ƙara auren, yana da halin da zai ƙara. Sannan ku haɗa kai, ku yi taima mijin addu'a, ku kiyaye tashin hankali da abin da zai kawo koma baya a cikin gidan auren ku.
To mun gode Alshak Akaramukallah Malam Abubakar Abdullahi Goron na Maye, Sardaunan Goron na Maye, kuma babban basarake, malami mafaɗi abin da ya kamata a shari'ar musulunci. To a masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai dai kamun mu naɗa tabarmar shirin mun so mu ji kiran malam musamman ga gwamnati da ta waiwayo irin wannan al'amari musamman ga al'umma.
To alhamdulillahi, gwamnati ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayyidul qaumi khadimuhum. Shi wanda ke shugabantar mutane shine wanda yake ɗaukar ɗawainiyansu. Yadda ka san darajar miji takan zube a gidan aure in ya kasa ci da iyali, in ya kasa kulawa da haƙƙinta na zamantakewa aure, haka ita ma kanta hukuma girmanta sai ya zube in ta kasa samun ma 'yan ƙasa da abin da suke tsammani daga gare ta, sai zamanto akan rasa ɗa'a. Amma ba sai sun ce mu yi ɗa'a ga hukuma ba, matsawar hukuma ta samar da abin da mu da kanmu za mu. Allah, akwai wanda ke kiwon maciji kuma macijin ba zai cije shi ba.
Gaskiya ne.
Akwai mai kiwon giwa, zaki da sauran abubuwa, duk ba za su cutar da su ba saboda ihsani da kyautatawa. To kai kukan ku shugabanni, ku ƙoƙari a samu ihsani, kyautatawa tsakanin ku da wanda kuke shugabanta, a samu ƙauna, a samu tausayi ta yadda su za su yi muku addu'a, ko kuma za ku jajirce wajen samun masu da abin da zai amfani su da abin da zai tsare mutuncinsu. Dole ne ku neman ma mutane. Yanzu babu abin da ya damu 'yan Najeriya mafi yawan mu kamar tsaro.
Gaskiya ne.
Wallahi da Allah zai taimaka a ce Allah ya buɗe musu hanyar da za a samar da zaman lafiya. Ai mu da muke da wurin noma, wanda ke arewa yana da wurin noma fa malam fa malam. Muna da damana, muna da wurin da za mu yi noman rani. To wannan zaka je ka noma abin ka zo ka saida, to noman ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Muna so mu yi kiwo, kiwon fa ba zai yiwu ba fa.
Gaskiya ne.
To idan ba a samar da tsaro ɗin nan ba, to lillahi wa rasulihi kusan kaman ana ihu bayan hari ne. Dole a samar da tsaro a cikin al'umma. Shi inda za a samar da tsaron, kowa zai fita ya nemi abin da Allah ya hore mishi, ba za ma a damu da gwamnati me take yi ba. To su yi ƙoƙari don girman Allah su ga ya za su yi su samar da tsaro a cikin al'umma. Kuma daga cikin hanyar da za a samar da tsaro din, wasu abubuwa sun san da su, wasu abubuwa kuma hanyar da aka san zai za a gyara matsalar ba haƙiƙanin hanyar ce ake bi ba, kamar ko kuma a ce kamar ba a shirya ma gyara matsalar ba. Eh, ana magana za a gyara, amma kamar irin mutum na kuka ne amma zuciyarsa ba ta kuka. Yawwa, ka gane, ya kuka yake yi amma kukan ba har zuci ba.
Na'am.
Yawwa, to shi to inda a ce kamar gwamnati tana shirye ta gyara matsalar, ai kaga abin da tsohon shugaban kasa Abacha ya ce, ai duk inda aka samu matsala ta rashin tsaro Ko rikici a ƙasa ya wuce awa 20 da kaza ko 40 da kaza ba a kawar da shi ba, to akwai sakaci ko hannu na wasu daga cikin jagorori. To da a ce su shugabanni a shirye suke su gyara matsalar, ai su sun san da za su gyara matsalar. Kuma su kansu masu matsalar ma wallahi a shirye suke su bari matsalar da yake ba su samu hanyar za su ba abin ba. Da yawa mutum na shiga fitinar da shi kansa bai san hanyar da zai magance wannan fitina ba. Suna wallahi har wanda ke cikin daji din shi kansa abu na damun shi.
Gaskiya ne.
Suna so su rabu da abin. To ya za su dawo cikin al'umma sun yi wannan laifi?
Gaskiya.
Ya za su dawo? Suna cikin tsoro. So da ƙarshe sai su ga cewa mutum ya kashe mutum kaza, ya yi kaza, kawai dole ya dawoma inda yake. Bai san ma ya zai gyara matsala ta ba. Su ma kansu suna neman wane ne zai ba su shawara ta yadda za su ma su rabu da bala'in. Bala'in ya ishe su, amma ba sai za su rabu da shi ba.
Allahu akbar.
Kana riƙe da bala'i kuma baka san za ka rabu da bala'in ba. Ka so ko haka san yana daga cikin babban musiba.
Babban musiba.
Kana cikin musiba, kana so ka rabu da musibar kuma baka san ya za ka rabu da musibar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi a halin da suke ciki.
Allahu akbar. To akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske.